Jama'a, assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokaci. Kamar kullum, kamar yadda aka saba, sunana Aliyu Muhammad, ni ne mai gabatar da wannan shiri a kowane lokaci. A wannan rana ta Litinin, wanda ya daidai da 16 ga watan 9 shekara ta 2024, ga mu tare da Aminu Kaura Goje, National Chairman na ƙungiyar damben gargajiya, kuma babban wato mai faɗa aji a kamfanin Dambe Warriors. Ai ƙungiyar kwance kamfanin Dambe Warriors sun gabatar da wasa a jiya Ladi, wanda ya daidai da 15 ga watan 9 shekara ta 2024, kuma an yi wasa, an samu waɗanda suka shiga wannan kamfani, kuma an samu final a wannan kamfani. Ga mu tare da shi Aminu Kaura Goje, National Chairman, za ka gabatar da kanka.
To jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Jama'an Najeriya da sauran jama'a ma na ƙasashen waje waɗanda suke sha'awar wannan wasa na damben gargajiya, suke bibiyar mu, ina muku sallama irin ta addinin musulunci da fatan an kwana lafiya, an wuni lafiya. Da farko zan gabatar da sunana. Kowa ya san cewa lokacin da zani zama da 'yan jarida kamar haka zan gabatar da sunana, saboda wasu sun sani, wasu kuma ba su sani ba, labari suke ji. Don haka sunana Aminu Bature Kuceri, Zamfara State, Tsafe Local Government, Jarman Kuceri, Baradan Kuncin Kalgo, ƙauren jihar Yamma, National Chairman na damben gargajiya na ƙasa, kuma babban darakta a kamfanin Dambe Warriors.
Chairman, kai ne babban darakta a wannan kamfani na Dambe Warriors. An gabatar da wasa a jiya Litinin, jiya Ladi amin, wanda ya daidai da 15 ga wannan wata da muke ciki na 9. Kafin mu shiga cikin wannan tattauna ka'in da na'in, wannan wasa a season nawa ake ne?
Season 3 ne muka yi final din shi.
Season 3 muke.
Insha Allah.
An gabatar da wasa a season 3 kenan za mu ce.
Eh.
Wani nasarori aka samu?
To alhamdulillahi, ka san da cewa duk abin da kake yi kana son ko da wani lokaci ka sa Allah ya sa maka hannu ka samu iya ci gaba. To tabbas ba wai ni ba, ko 'yan kallon Najeriya masu kallon dambe, da wanda Allah ya ba ikon zuwa shiga wannan stadium, da wanda Allah bai ba ikon zuwa ba ya kalla a waya, da kuma wanda ya kalla a TV, to dukansu duk wanda ya kalli wannan wasa dai ya tabbatar da cewa tabbas dambe ya ci gaba. Abin da yasa zan ce maka haka, ka tsaya tsaf ka lura a matsayin ka kai kanka na ɗan jarida, ka san harkokin dambe yadda suke, kuma ka san da tun lokacin da ake yin dambe har abin da ya kawo zuwa yanzu, kai ka san da cewa dambe ya ɗau mataki na ci gaba. Saboda abin da ya sa kaga da kara ake zagayawa kawai a ɗauke buhunna a buga dambe. Kaga yanzu Allah Ubangiji ya kawo dambe an mashi filo wanda sai kai kamar za ka hobe ne ka je kan saman shi kai dambe. Na biyu, in ka lura gidajen damben Najeriya yanzu, manyan gidaje wanda da kamfanin nan yake wasa a kai, to in kana shiga shida ko da wani lokaci yanzu idan ka shige shi za ka tabbatar da cewa dambe ya samu ɗaukaka. Domin za ka ga iya baki inda ma za su buga dambe yadda aka ƙawata shi, ka san da gani dai an kashe mashi kuɗi. Idan ka diba ka ga jihar Kano, za ka tabbatar da gidan damben nan ba irin yadda shike ba da yake yanzu.
Haka ne.
Idan ka zo jihar Nasarawa, Maraban Nyanya, a gidan damben mu za ka ga cewa ba kamar da yanda shike ba, ya samu canji. Idan ka je Lagos, a gidan National Chairman Aminu Kaura Goje, ni kenan, za ka tabbatar da cewa gidana ya canza. To duk wannan ɗaukaka ce da Allah Ubangiji ya sa kamfanin Dambe Warriors ya shigo a cikin wannan lamari.
Haka ne.
Ɗan damben mu da za ga ɗan dambe wanda canzawa ma yana neman ya gagare shi, ballantana ya ce ƙoshi har ya taimaka ma iyayen shi. A lokacin da ake ce mana yan wahala kenan. Waƙai Baba Dan Moyi, ka san cewa kowa da ke duk wanda ke kallon dambe, ko ɗan dambe ko ƙungiyar dambe, ya san cewa Baba Dan Moyi ya yi ƙungiyar wahalar ɗan dambe.
Ya yi waƙa ƙungiyar
To alhamdulillahi, idan da wahala ce, to yanzu Allah ya sa mana hannu, dambe ya ci gaba. Dan dambe da sai a kira shi, sai na kirki ne ma za a yi jingar da shi da za ta kai 100,000. Ko ba haka ba? Ka zo ka kwana 2 ko ka kwana 3 ko kai sati guda ko ma kai wata ana dukan ka duk a 100,000.
Gaskiya
Ko ba haka ba? To yanzu Dambe guda za ka buga ka samu miliyan 1. Banda albashin da ake baka, kyauta ce wannan wadda kamfani ya baka. Kaga mutum uku a cikin wanda suka yi nasara a cikin wannan dambe a stadium ɗin nan, kowa sai da aka bashi miliyan ɗaya ɗaya. Wannan miliyan ɗaya ɗaya da aka basu ba ta cikin salary ɗinsu, ba ta cikin allowance ɗinsu. Kowane wannan kyautar da ya samu kenan. Sannan in wata ya ƙare, kowa zai ji alert ɗin shi na albashin shi. Ƙaramin ƙarfi ana bashi naira 370,000. Babban ƙarfi ana bashi naira 570,000 bayan allowance ɗinsu. Ka ga dambe ya yi daraja. Miliyan guda ɗin nan da za ka buga ka ci, kamar irin wanda Alasan ya buga ya ci, yan mage shi ma ya ci,
Da wanda 'yar mage ya buga ya ci. Eh.
waye guda shi ma ya ci, Sha'aban.
Da wanda Sha'aban.
Kaga wannan miliyan guda guda da suka ci, Allah na tuba, astaghfirullah, a wannan lokacin miliyan guda za ta iya yi maka aure, miliyan guda za ta iya yi maka jari, miliyan guda ta ce sai abincin da za ka iya shekara baka cinye shi ba.
Haka.
Kuma a dambe ɗaya ka ga dambe ya samu ɗaukaka.
Na biyu me ya samu?
Na biyu shi ma ya samu 500. 500 ɗin nan ba cikin albashin shi take ba. Wannan kyauta ce wanda aka buga wannan dambe, wanda kowane na ɗaya ya samu miliyan 1, kowane na biyu ya samu 500. Kuma kowane nan take duk wanda zaka kira ba wanda bai ga alert ɗin shi ba. To ka ga yau duk wanda ya samu miliyan guda daga ciki ya ga dama ya je ya sayi hili. In iyayen shi ba su da gida, ya sai musu hili ya shirin gina musu. In ma ɗan ƙarami ne zai sayi wanda bai yi miliyan guda ba, sai ka sai kyautata ma iyayenka don saboda su samu gurin zama.
Haka ne. National Chairman Aminu Kaura Goje, mun ji nasarorin da wannan kamfani ya samu. To a jiya a season 3 ɗin nan, wani ƙalubale ne? Ba a rasa, duk harka ta duniyan nan akwai nasara kuma akwai ƙalubale.
Gaskiya.
To wani ƙalubale kuka samu a jiya?
To alhamdulillah, dama babban ƙalubalen da muke samu a jama'a dangane da damben nan ne da ake haɗawa gida da gida. Shi kuma damben nan da ake haɗawa gida da gida, a nan ne muke neman zakara. Duk wasan da aka ce maka ana neman zakara a cikin wasa, ɗayan nan ake nema ya zakara. To dole idan ka kashe kowa na gidan ɗan gidanku ya rage, to shi ma sai ka gama da shi. Saboda ba ma son a ce an yi wani partiality ko kowa da bai yi wasa ba kawai ya yaye ma wannan ya ba shi wasa. Ba zai yiwu ba. Sannan 'yan kallo da suke tsammanin cewa za a yi keja daga damben Bahagon Kawuje Da Autan FBI, duk wanda zai kallo wannan damben a duniya ya tabbatar da ba batun keja gurin nan.
Da Autan 'yar biyar.
Ko ba haka ba? Dambe aka tsaya aka yi kuma aka samu knock out. Bayan ya yi winning din shi, sai da aka bashi kuɗin wannan knock out din da ya yi. Ko ba haka ba?
Haka.
To ka ga ai tun daga an yi dambe guda biyu, dukkan damben nan guda biyu gida da gida ne. Kuma kowane ya san kuɗin da zai samu. Sannan duk wanda ya samu gidan shi zai kai.
Haka.
Kuma in ba a manta ba, mutane sun san da cewa a Birnin Kebbi ai jami'ar dambe ce da Birnin Kebbi, kowa ya sani na Gurmaɗa. To ana yin dambe tsakanin Gurmaɗa da Gurmaɗa. Ana yin dambe tsakanin Bakude da Bakude. In ka shiga nan ɓangaren Daura, to yan gari ma da wannan layi da wannan layi za su iya buga dambe.
Arewa da arewa kenan.
Eh, arewa da arewa. To kawo ga ashe shi damben nan sana'a ne.
Haka.
Dan wannan na yi, kai ba za ka ce ba za ka yi ba. Inda ka yi ne yi. Ko ba haka ba? Yanzu daga nan muka je, kafin mu je bus to supermarket, za mu samu guda nawa za mu samu akan hanya?
Haka.
Eh, sannan idan ni da kai yanzu muna gida guda, kai ka buɗe taka supermarket, ni na buɗe ta supermarket ta wani sani gurin da nake in zo in yi kasuwa.
In ka je ka nemo gidan aljihun gaskiya ne.
In kuma na nemo gida na nawa, Aljihuna zan sa.
Haka ne.
Yau ba za ka je ka nemo ka samu riba ba, dan jarida ka ce wani na samu, zo mu raba.
Bari in zo mu raba tare.
Ko ba haka ba? Su kuma yan damben sun gane yanzu batun keja.
Gaskiya ne.
Yan kallo, ina ƙara bayyana muku batun ku cewa yan dambe na keja, to banda damben kamfanin Warriors. Batun keja bai taso ba damben kamfanin Warriors. Dan magana ce ta kuɗi da za ka samu ka je ka taimaki iyayenka, ka taimaki ƙannanka, ka taimaki yayyanka, ka taimaki yan unguwarku. Kamar yadda ka san cewa akwai shahararren ɗan wasan ƙwallo nan a Kano. Ba sai na faɗi sunan shi ba. Amma kowa ya sani in na ce Yauwa, kaga kowa da ce shahararren ɗan dambe a Kano mai taimakawa, zaka ji an ce Ahmed Musa.
In muka ce Ahmad Musa za mu ce.
To Ahmed Musa nan Allah ya saka mai da alheri. Kuma abin da yake yi, muna buƙata in Allah da a samu cikin jaruman yan dambe wanda zai zama to shi ma ya bi wannan tarihin.
Dambe su ma ya zama wasu daga cikin irin wannan halaye.
Yes, tunda hali ne na kirki.
Gaskiya ne, gaskiya.
Ko ba haka ba?
Haka ne.
Kowa yana so a cikin mutanen shi ya samu mai hali irin na Ahmed Musa.
Gaskiya ne. National, Mun ji nasarorin da aka samu a wannan kamfani a jiya kenan, mun ji kuma ƙalubale da kuka samu shine maganar damben gida da gida. To yanzu tun da kila yanzu an gama season 3 ko? To me mataki na gaba?
Insha Allah. Mataki na gaba yanzu da za mu shiga season 4. To kowa ya sani an buga dambe duk inda aka yi final ana ɗan tafiya hutu, ko da na sati guda ne ko na sati biyu. To kaga yanzu za mu tafi hutu. Hutun da za mu tafi ba kuma dogon hutu ba ne ba, saboda already mun riga an yi screening wanda ke cikin wasa, mun riga mun san mun ya shiga wasa, wanda kuma suka fita mun riga mun san wanda suka fita. Ko ina kowane nauyi an riga an san cewa mutum biyu ke fita, kuma sun fita, kuma kowane nauyi mutum biyu ake so, kuma sun shiga.
Haka ne.
Ko ba haka ba? Kuma kai ka san da cewa a yanda muka ɗauki wannan dambe yanzu, da mu kaɗai ne 'yan Najeriya, ko ba haka ba?
Haka ne.
Yanzu kuma dambe ya zama international saboda turawa sun shigo, an ga fararen fata, ko ba haka ba?
An ga fararen fata masu Gaskiya ne.
Kuma wannan ma season 4 da za mu shiga in Allah ya da, kamar yadda ka san an buga wasa an yi final a Kano, an buga wasa an yi final a Lagos, an buga wasa an yi final a Abuja National Stadium. Shi muka gama jiya, ko ba haka ba?
Haka ne.
To haka muke sa ran in Allah ya da season 4 a London za mu yi final in Allah ya yarda.
National Chairman Aminu Kaura Goje, tambaya ta huɗu shine yanzu a jiya mutane nawa kuka cire?
Na'am.
Bara mu haɗa tambaya ta huɗu da ta biyar. Mutane nawa aka cire a wannan gasa? Sannan mutane nawa ne suka shigo cikin wannan gasa, suka shigo cikin wannan kamfani?
To alhamdulillah, kamar yadda aka buga fafata dambe jiya, an yi dambe da final da screening baki ɗaya, an fidda shidda kuma shidda sun shigo.
An maye gurbin waɗanda aka fitar kenan.
Eh, dama haka ne, duk aka ce maka an buga final an tafi an gama season ya kare, an je ƙarshe an buga final, to na biyu ɗin nan na ƙarshe za a zubar da su. Bibbiyu kuma wanda suka yi winning a screening su kuma za su shiga.
Haka ne.
To haka aka yi, an zidda shidda kuma an aza shidda.
Haka ne.
Eh.
To Aminu Kaura Goje, wato za mu ce a wannan wasa ko mu ce wannan kamfani,
Na'am. Na'am.
mun san duka kamfani za ga akwai samu akwai faɗuwa.
Gaskiya ne.
Bara mu je misali, menene yasa aka shigo da turawa wannan kamfani?
To alhamdulillah, na ji daɗin wannan tambaya da kai mun kuwa. Ka san dai shekara da shekaru tun kayan a yi mun zo mun iske ana dambe. Kuma damben nan iyakacin shi Najeriya. Duk inda za ka gane shi an sa kiɗin dambe, an sa dambe, an ce maka zare za a tsaura a bugi mutum, to bai wuce Najeriya ba. Ko ba haka ba?
Haka.
Iya kewayen Najeriya ma wani waje ne wanda suka jajirce suka riƙe wahalar shi da daɗin shi, suka riƙe suka jajirce suka riƙe damben har Allah ya kawo yanzu. Ko ba haka ba?
Haka ne.
To shi yasa a yanzu halin da ake ciki, yanda aka riƙe shi har ya ci gaba ya zo yanzu. Ka gane? Za ka ga 'yan ƙasashen waje wanda suke kallon mu sun fi 'yan Najeriya yawa. Me ya kawo haka? Ci gaba.
Haka.
Da mu da muka jajirce muka riƙe shi, da ku 'yan jarida da kuke tallar shi ko ina, kai da kanka na sha in ji ka hau mambari ka kira 'yan dambe kana lissafa kyaututtukan da aka ba su daga wajen ƙasa ba Najeriya ba.
Haka ne.
To ashe kau kaga tabbatar da cewa ya ci gaba. Da ai Najeriya kaɗai ke kallon shi ko?
Da Najeriya da kawai ake kallo, gaskiya ne.
To yanzu ƙasashen waje na kallo. Ƙasashen wajen nan in ka tsaya kai tunani, ƙwallo ai muna da supporting ɗinta nan a Najeriya, ana kallon ta sosai da sosai.
Haka ne.
To ba wasan mu ba ne na gargajiya, ai wata ƙasar ce.
Al'adan wasu ne.
Al'adun wasu ne na gargajiya ya ci gaba.
Gaskiya ne.
Amma yanzu mun 'yan Najeriya muna cikin shi. Ko to haka mu wannan al'adar tamu ta gargajiya ta ƙasa Hausa, to muna so ne Allah Ubangiji ya sa ta shiga na duniya kamar yadda ƙwallo ta shiga duniya.
Kamar yadda ƙwallon ƙafa ta shiga.
Wanda na tabbatar da matasanmu na Najeriya wasu za su samu ɓangaren da za su nemi, za su samu abin shiga ta nan wajen. Za a rage talauci, za a rage jahilci, tunda kuɗi na shigowa ta cikin kamfanin nan, ilimi na shigowa ta cikin kamfanin nan. To ashe ko in aka rage jahilci, aka samu ilimi, aka samu hanyar da kuɗi ke shigowa, to ashe za a rage wani ɓangare Wanda za su samu abin yi, wanda ba sai sun je sun shiga kiriminanci ba.
Za a samu kuma ƙarin aikin yi.
Mu kuma ƙoƙarinmu a duk kullum a ce ɗan damben mu ya ci gaba.
Gaskiya.
Ba mu so a ce yau ga ɗan damben mu ce ya shiga cikin wata harkar kirimina ko wani harkar ta'addanci, ko ba haka ba? Mun fi kwammace mu nemi mutum ya zo ya hunce, ya ba da jikin shi a daka, ya nemi halal ɗin shi, ba ya je ya sa zuciyar shiga kayan wani ba, ko ba haka ba?
Haka ne. Kayan wani ba, gaskiya ne. National chairman, an samu kyaututtuka a wannan wuri. Kamfaninnika kila sun ba da kyaututtuka da sauransu.
Eh.
Kyaututtukan me da me aka samu a wajen wanda aka ba wa 'yan dambe?
To kamar yadda ka sani, a final ɗinmu na farko a stadium na Kano Pillars, wanda ya ci gasa wannan wasa ya samu kuɗi naira 1,500,000, wanda cash aka ba da cek ɗin shi tare da wanda mai martaba sarkin Kano ya wakilta a wannan babban taro. Shi aka hannunta mawa, ya hannunta ma wanda ya ci wannan kyauta. Final kuma na biyu da aka yi a cikin BI a babban birnin jihar Lagos, kowa a cikin dubun jama'a ya gani, ni ne nan na anshi makullin mashin sabo da cek na miliyan 1 wanda aka bashi. Wannan kuma da aka buga wannan season 3 da aka yi final ɗin shi a cikin National Stadium na Abuja, wanda ya zo na ɗaya a cikin baki ɗaya group uku ɗin nan, kowannen shi an ba shi miliyan 1. Akwai wanda kuma kamfanuka suka ba shi kyautar handset, babban waya. Infinix, kamfanin Infinix ya ba da kyautar babban waya
A wurin.
A wurin. Duniya kuma ta gani.
Wa aka ba kyautan?
Yan mage ne aka ba kyautar wayan.
Yar mage. Shine nauyin nawa yake buga?
Yan mage ne. Yana buga nauyin 55 zuwa 60.
Wasa ko in ce wannan kamfani zai iya ana hasashen kamar zai durƙusar da wannan wasan gaba ya zama ƙila shi kawai ake gani.
Na shi wasan dambe da ka sani, koko ban gane tambayar da kake yi mana ba.
Wannan kamfani ya shigo da wani salo na wasanni wanda da ku da kuke dambe, kuke da gidajen dambe, ba ku shigo da shi ba. Sai ake ganin kamar nan gaba wannan kamfani zai durƙusar da wasanninku da kuke yi a wasu wurare, sai ya zama shi kawai za a dinga kalla. Ana kamar ana hasashen haka.
Ok, na fuskanci yadda kake ni. Kenan a taƙaice kana ganin cewa shi wannan kamfani zai kashe kowane gidajen dambe na Najeriya.
Eh, nan gaba, amma abin da ake hasashe kenan.
Haka ake hasashe.
Eh.
To ai in ma ya kashe, ai mu ƙungiyoyin damben ne baki ɗaya mu ne damben. Ko ba haka ba?
Eh.
Idan ya kashe damben, idan har zai wadatar da mutane game da kallon dambe. Yanzu ba ga ƙwallo ba nan, in ana yin ta a ko'ina za a shiga gidan bidiyo ko silma a kalle ta. To haka in ma ya hana wannan wasan, ka gane, za a iya kallon shi ko'ina. Amma mu a halin yanzu muna nan ma akwai ƙungiyar da muke so mu sake mu haɗa. Kaga wannan ai ya ɗaukaka, ya je ci gaba, ya ci gaba, ya zama na zamani.
Eh.
To shi wannan wanda idan an yi bugu guda ka taɓa ƙasa, ka riga ka faɗi, ba sauran wani ƙari.
Eh. Ka faɗi. Eh.
To za mu zo mu haɗa kuma kwamiti wanda za mu sake yin wannan, ya kasance wannan tim ɗin a cikin shi za a riƙa tsamo wanda za su shiga cikin wannan kamfani.
Eh, wanda ba sa cikin wancan kamfanin kenan.
Shi wannan ya zama kamar training ne za a riƙa yi.
Eh.
A nan in aka samu gwani, ka gane, kamar yadda 'yan ƙwallo ai sai ka fara da ƙananan
Na fahimta. Eh, ƙananan na ƙasa kafin ka, eh, ƙananan kulob kafin ka tafi sama, eh.
kulab kulab haka, ko ba haka ba? Ka gani? To a wannan koyon da za ka yi na gargajiyan, to a nan ne za a tsame ka a sa ka national. Duk wanda zai shiga national nan, dukkan mu baki ɗaya ai daga gargajiyar da muke, kuma ba barin ta muka yi ba. Sannan shi wannan damben zai kasance ma ƙarshen ta nan gaba sai wata wata. In an yi shi yau, sai bayan wata guda a yi shi. To shi wannan damben da muke buga na gidajenmu, shi wannan kamar training ne, kamar training ne.
Na, eh, kamar bai yiwu a ce ɗan dambe baya motsa jikinsa.
Yauwa, yau baya motsa jikinta, kuma bai yiwuwa kawai sai dai a ɗauke ka ka zo ka faɗa wannan kamfanin ba tare da ka yi gargajiyar ba.
Na fahimta.
A cikin wannan ainihin gargajiyar muke ɗauka jarumi daga ciki, sai mu jefa shi cikin abin nan, cikin mutum na kamfani.
Ko ba haka ba?
Haka ne.
To ka riga ka saba da wannan. Saboda na gargajiya ma ai yanzu kana gani ana sa kuɗi. Akan yi dambe da fansa. Me ma'anar dambe da fansa?
Shine in an buge ka, wanda ya buge ka ka bashi fansa, shi ma in zai rama ya rama, Ko kuma a ranar ma.
Ko gobe ko jibi ko? Ko kuma a ranar. To ai mutane inda za ku tsaya su fahimci abin da ake nufi. Ba wai wani canza shi aka yi ba daban. Ka gane? Wannan damben shine sunan shi dambe da fansa. Fansa tana iya yiwuwa a maida maka yau. Dambe tana iya yiwuwa a maida maka shi fansan nan gobe.
Wani ma wata.
Wani ma yana iya yin wata. Shi kuma wanda ka kashe yana nan yana bibiyar ka da so yake dole fansan nan sai ya an so ta.
Haka ne.
To mu kuma sai muka ce to da ta kwana wanda a yi ta ta ƙare.
A wajen.
Mu shine ƙarin mu. Ƙarin shi wannan kamfanin. Shi fansar ba ta kwana. Madadin da ana barin ta ta kwana. Ko ba ka ba? Ai yan karin magana suna cewa fansan maza gida ta kwana ko?
Gida ta
To kamar shi ne idan kana da gardama kai kana ganin cewa wai sai an baka fansa wata rana za ka rama. To ba a kai wata rana ba, tun nan take ai an baka fansa tun da akwai sauran extra time.
Ciyaman, wannan wasa, wannan mutane masu wannan kamfani sun ga wannan wasan a wajen ku ne. Suka zo suka shigo.
Gaskiya ne.
Haka ne?
Haka ne.
Kuma ku kun yi shekara da shekaru kuna wannan wasan na damben gargajiya.
Ƙwarai kuwa. Ƙwarai kuwa.
Wanne gyare-gyare kuke ganin wannan kamfanin kuna buƙatar ya yi a cikin wannan wasa?
To alhamdulillah. Na farko dai ni a matsayina na national chairman na ƙasa, koken farko da na kai musu kamfani, na ce 'yan wasanmu suna da ƙarancin ilimi. Muna son wace hanya za a bi su samu ilimin addini, su samu na zamani na boko. Muka zauna teburin shawara ni da sauran kwamiti. Za a buɗe musu makaranta ne a waje-waje, koko za a ɗauki nauyin karatunsu ne a makarantu, koko su za a buɗe makarantunsu na kansu a ɗauka masu malamai suna karantar da su. Abinda muka tsaya kai ƙarshe da kamfani, a yi musu makarantu.
Haka ne.
To ni ta yanzu haka cikin gidana akwai academy ta dambe wanda ake koyar da su karatu. A gidan ɗan Liti a Kano kowa ya gani har an yi posting ana koyar da 'yan dambe karatu. Saboda muna son nan gaba, kamar yadda ka ji na gaya maka, damben nan ya ci gaba, nan gaba ƙasashen da suka shigo suka muka buga, to ma sai mun je ƙasashen nan sun buge mu.
A wanne lokaci kuke tunanin haura a ƙasar waje?
Ina gaya maka mu muna sa ran cewa ma wannan season ɗin da za mu shiga season 4, Final ɗin shi a waje za mu yi shi.
Season 4.
Saboda yanzu in ka diba yan ƙasar waje wanda suka falo ɗin wannan damben so kalle shi, kusan sun fi 'yan Najeriya ba.
Ciyaman, wannan kamfani wace hanya ce yake da ita na samar da kuɗi wanda da shi yake wannan harkar wasannin gargajiya?
To alhamdulillah, ka san shi in za ka riba, in za a buga wannan wasa za ka ga banoni daban-daban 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 na kamfanoni.
Na Kamfaninnika.
Ko ba haka ba? To akwai abin da suke dan taimaka mana da shi. Ka gane?
Wanda ake kira sponsor da turanci.
Yawa, wanda ake kira sponsor da turanci. To suke dan taimaka mana. Sannan mu da kanmu duk muna da sana'a bayan dambe. Akwai inda muke da sana'o'inmu da kuɗi suke shigowa. Ko ba haka ba? To shi yasa muke sa da kuɗinmu da ɗan abin gudunmawa da muka samu na sponsor, sai mu haɗa don gurin mu dai ya kai. Mu sallami 'yan wasan nan, mu sallami kwace-kwacensu, mu sallami george george nasu, mu sallami referee referee nasu. To ta wannan hanyoyin dukkan mu baki ɗaya mun sa hannun jari a cikin wannan tafiya. Ko ba haka ba? Kai bari in gaya ma aljan jarida, akwai lokacin ma da sai da muka ci bashi miliyan 51.
Saboda wasan ya ci gaba.
Saboda wasan ya ci gaba. Miliyan 51 muka ci bashi. Don saboda wasan ya ci gaba, ba ma so ya tsaya. Kuma ba tare da kowa ya sani ba, wannan magana ce tsakanina da kai tunda ta kama zan iya faɗa.
Haka ne.
Ko ba haka ba? Saboda muna sa ran dai in Allah da mu abin da muke so wasan da yanda muke gurin ya kai. In yau mu ne, gobe ba mu ne ba. Amma mun tabbatar mun kafa musu foundation wanda nan gaba, ɗan jarida, ina gaya maka nan gaba wallahi sai kaga mutum ya yi ma uban ɗan shi garanto.
Ya zo da littafi da biro, ya rubuta sunan shi, ya ba da sunan shi, ya yi ma ɗan shi garanto a shiga harkar dambe.
Wannan wasa za mu iya cewa kuna da lokacin da zai yanke, ko kuma wannan wasa ya tafi kenan illa masha Allah?
To ai mu ba mu fata ya yanke. In ya yanke ba mu kai gurin mu bai kai abin da muke so ba.
A ƙila ko wasu za su ce ƙila kuna da wani iyaka wanda kuke so in kuka kai wannan wajen shikenan.
A'a. Kenan an bar damben kenan har abada. Ai mu dambe muna sa ran insha Allah ko bayan ba mu da rai a yabe mu, ba dai a zage mu ba. Dan dambe an shi kuɗi ya taimaka ma uwayen shi, ya taimaka ma ƙannan shi, ya ma taimaka ma local government ɗin shi, kai ya taimaka ma state ɗin shi, ƙarshe ma ya taimaka ma Najeriya to.
Gaskiya ne.
Ƴan ƙwallo ka diba ka gani yanzu, ƴan ƙwallon duniya za ka iya lissafo mana sama da 30 wanda sun zama biloniya. To yanzu idan aka samu aka ce yau Zamfara State na da ɗan dambe guda wanda ya gagara kamar irin Alƙalin Bello. Yau ya buga dambe ya samu miliyan 100. Ai yana da ƴan uwa, yana da ƙanne, yana da jama'a. To dole ne a cikin wannan miliyan 100 ɗin nan a ce wasu sun ci a cikin shi. To gurin mu kenan, ba wai ya tsaya ba. Mu gurin mu a ce ma kai harkar damben nan kai gwamnati ma za ta taimaka ma. Tunda ko a yanzu in ka tsaya ka lura harkar damben nan mu taimako muke ma gwamnati. Saboda tim ɗinmu na damben Najeriya idan ka tsaya ka lura tsakanin Kano, Kaduna, Katsina, Abuja, Lagos, Niger, Kebbi, Sokoto, idan ka tsaya ka ɗebo 'yan damben da ke nan har zuwa Maiduguri da zuwa Jigawa, ka tattara 'yan wasa 'yan dambe wanda suke ci jikin dambe, idan za a tattara su yanzu a nuna ma gwamnati waɗannan mutanen ba su da wata sana'a baccin dambe, nan suke ci, nan suke sha, nan suke taimaka ma iyayensu. To idan za a ce warewa za a yi a wannan tim ɗin baki ɗaya, su ware su zo su koma gefe a ce saboda ba su sana'a sun shiga wani an yi ta'addanci. To ba ƙaramin 'yan ta'adda za a haɗa ba.
Gaskiya ne.
Ko ba haka ba? To sai aka haɗu baki ɗaya, kowa yana ganin da ya je ya zama ɗan ta'adda ko ya je ɗan hali ko ya je yana bara, sai ya an bashi ya yi bara a bashi, sai ya zo ya ba da jikin shi.
Chairman, Ana duka.
Ana duka, yana samun abin da zai ci ya sha, ya taimaka ma wani. Kuma ɗan Najeriya ne, yana da haƙƙi a Najeriya. Ko ba haka ba? To ashe ko kaga ya kamata a jinjina mana.
Chairman, lokaci na hararan mu. A cikin minti ɗaya ko ƙasa da minti 1, me za ka rufe mana da shi?
Gaskiya ne. Na'am. To jama'a, ni Aminu Goje, National Chairman na damben gargajiya na ƙasa, ina kira ga 'yan Najeriya da kuma 'yan ƙasashen waje masu sha'awar dambe na gargajiya. Wasanmu ne na damben gargajiya. Yanda Allah Ubangiji ya samu a santa haka ya samu ɗaukaka. Ina kira ga jami'ai na gwamnati, ina kira ga 'yan kasuwa masu hannu da shuni da waɗanda suke faɗa a ji, to su zo su sa hannu a haɗu hannu ƙarfi da ƙarfe a inganta wannan wasa, ba a zura mana idanu ba. Tunda har kaga turawa sun shigo cikin wannan wasan, to wannan wasan mai ci gaba ne ba.
Haka ne.
Don haka ina ƙara kira kuma ga 'yan kallo, ga duk wanda ya ga abin da bai gane ba, ya tuntuɓi 'yan jarida da suke tare da mu, ya fahimtar da su abin da bai gane ba. Kuma ina ƙara kira gare ku a ci gaba da yi mana addu'a. Wa'annan 'yan wasan dambe, ku 'yan kallo mun tabbatar da kuna sha'awar wannan wasa kuma kuna son wannan yara, to ku ci gaba da yi masu addu'a da mu baki ɗaya. Wannan wasa na damben gargajiya ya zamanto 'yan Najeriya sun samu wani ɓangare wanda za su riƙa samun abin da za su samu na shiga, wanda za su taimaka ma 'yan uwansu da iyayensu.
Haka ne.
Don haka ina ƙara kira ga 'yan kallo a ci gaba da bibiyan mu. Duk wani wanda yake son ya samu bayani bai gane ba, ya tuntuɓi ɗan jaridan mu, ɗan jaridan mu kuma zai tuntuɓe mu ko ya zo ya zama da mu, mu ƙara fahimtar da shi. Kuma akwai wata magana ɗan jarida wanda ba mu yi ba, ko ka manta ne, na game da 'yan dambe in sun samu rauni ko in wani abu ya same su.
Haka ne. Yau abin shi ma yana cikin tambaya ɗin, ya kuke kasan dambe tunda an san harka ne na duka, ya in ɗan dambe ya samu rauni yake za ga wani an sumar da shi gashi nan dai, ya kuke?
Yawwa, yawwa. To alhamdulillahi, Kaga a cikin gidan damben nan akwai ainihin tsaye ɗin dambe wanda su ne muka ɗauka kwaca-kwacai, wanda sun san lafiyar ɗan dambe. In suka bincika sun san wannan zai iya wasa ko ba zai iya wasa ba, wannan bai da lafiya ko yana da lafiya. Kaga duk wasan da za mu buga, kayan a buga shi sai an tattara su baki ɗaya, an je asibiti su an auna su.
An auna lafiyarsu.
An auna lafiyarsu. Idan aka same ka da lafiya, kana da lalura, za a iya treatment ɗinka. In ma ba za ka iya buga wasa ba, doctor zai faɗa ba za ka iya wasa ba, saboda muna da asibitota namu na kanmu wanda duk inda kake ka samu lalura ko ka ji zazzaɓi, za ka je can kawai katin ka za ka nuna, za a yi maka magani.
Na fahimta. Kamar inshora kenan.
Yau kana da inshora. Dukkan su baki ɗaya ba wanda bai da inshora.
Haka ne.
Ko ba haka ba? To kaga a shekau tunda muna da asibitota, muna da malaman makaranta wanda suke karantar da su, to kaga a shekau in Allah da muna sa ran cewa an samu ci gaba.
An samu ci gaba, gaskiya ne.
To duk wanda ya je kuma ya je ya wasa wani waje ba cikin club ɗin nan ba, ya ji ciwo, ya samu rauni, to ya tsaya sai yadda zai maintain din kanshi har Allah ya bashi lafiya, kuma ya report tun da wuri gare mu, mu san cewa yana da laluran nan. Ba wai sai ranar da za a buga dambe ba ka fito mana ka ce wai kai rauni, kana da rauni, ba ka iya buga dambe.
Ciyaman, tun da ka kawo wannan batu, duk da cewa dai lokaci ya taho kuma yana ta kallon mu, bara mu zo kan maganar Ramadan Garba Ramadan.
To.
Ramadan Garba Ramadan yana cikin wannan wasa kuma an ga ya samu rauni wanda har an masa aiki, an kuma ya ɗau tsawon lokaci baya wasa. Wannan kamfani wani taimako ya masa?
To alhamdulillah, wannan kamfanin dai yana biyan shi albashin ne shi. Ka gani, bayan yana biyan shi albashi, kamar yadda na gaya maka, asibitotanmu da muka ware wanda suke kula da duk wani ɗan wasa, tunda suna da inshora suna nan. In ka ga baka je asibitin nan ba, sai in wani kila daga cikin supporter ko ƴan uwanka suka ware ka suka ce ga inda suke so su zo su yi maka magani, wannan kuma ba za mu hana ba. Duk inda za ka je a yi maka magani ba za mu iya hana ba, amma muna da namu, tunda kana da inshora muna da namu kuma don saboda ku ƴan dambe aka same su, ba don saboda kowa ba. Don haka idan ka ji rauni, za a kai ka a asibitocin da muke da inshora wanda muka ware muku, a diba lafiyarka ba tare da an karɓi naira 10 naka ba, har sai ka samu lafiya. Ramadan Garba Ramadan yana cikin wannan team, yana cikin wannan dambe, ba wai bai cikin shi ba, saboda bai yi laifin da za a kore shi ba. Raunin da ya ba mu report tun da wuri. Ni kuma a matsayina national chairman da ma bai samu damar zuwa Lagos ba, ni na tura mai kuɗin jirgi, na ce ya hau jirgi ya zo Lagos, ba shi da matsala. Ko ba haka ba?
Na fahimta.
Ba shi da wata matsala.
To masu kallo, za mu iya cewa laifin daɗi ƙarewa. Tattaunawar mu kenan da Aminu Ƙaura Goje, wato babban darakta a cikin wannan kamfani na Dambe Warriors. A kuma wannan tattaunawa tamu da shi, za mu iya cewa ku biyo mu a nan gaba a yayin da aka ce an shiga season 4 domin mu kawo muku ina aka kai, ina za a tsaya. Masu kallo, mun gode da bibiyar mu da kuke yi. Ni mai kawo muku wannan shiri a kowane lokaci, sunana Aliyu Muhammad. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.